Yau fa wani malami ya ƙara yin magana a kan Ɗan Bello, Teemah Makamashi ta ciro Alfa daga prison. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wani babban malami ya fito yana magana akan Ɗan Bello, inda da fara dai ya fara da cewa Sheikh Bala Lau ya yi haƙuri akan abin da Ɗan Bello ya yi, kowa ya san dai Ɗan Bello maƙaryaci ne. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya Ɗan Bello in bai tabbatar da abu ba bai kamata ya zo ya dinga faɗa ba. Sannan ya ƙara da cewa a ƙaddara ma yanzu Sheikh Bala Lau ya yi wannan abu, bai kamata ya fito social media yana faɗa ba, ya kamata ya je ya samu Sheikh Bala Lau a wajensa ko kuma gidansa, ya je ya same shi ya faɗa masa abin da yake faruwa. Sannan ya lissafo manya-manyan malamai da akan wata rabuwa da aka yi suka mutu da haushin wannan rabuwa, inda akan wannan rabuwa ma har da babban malamin nan wato Sheikh Gero shi ma ya mutu da baƙin cikin wannan. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na saurari jawaban da shugabana ya yi, ma'ana shugabanmu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, dubi kariya da ya dingi badawa akan ɗan uwa Sheikh Abdullahi Bala Lau a lokacin da aka yi wasu maganganu akan shi Sheikh Abdullahi Bala Lau. To idan har za mu riƙa ba junanmu kariya a irin wa'innan fagage, to don me ba za mu yadda mu haɗu guri guda ba, mu dunƙule mu zama abu ɗaya? Wallahi idan da za mu dunƙule mu zama abu ɗaya, to wallahi abin zai fi armashi kuma zai fi albarka. Kada mu manta, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi, ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa, ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Abubakar Imam Ikara ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Adamu Ibrahim Mai Shafi ya koma ga Allah da baƙin cikin wannan rabuwa. Sheikh Abubakar Giro Argungun ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwan nan gida biyu. Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Ahmad Usman Kauru ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Usman Muhammad ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Sheikh Usman Abubakar Baban Tune, Chief Imam na NNPC, ya koma zuwa ga Allah da baƙin cikin rabuwar ƙungiyar nan gida biyu. Alhaji Musa Mai Gandu haka, Alhaji Sa'adu Awwal ma haka, Alhaji Tukur Isa haka, Alhaji Atiku Awwal ma haka, Alhaji Ahmadu Gyallesu haka, Malam Hudu Cikaji haka, Alhaji Bala Japan haka, Malam Lawal Mai Turnuku ma haka, Alhaji Malam Abubakar Abdullahi Tureta haka. Duk ɗimbin malaman can da suka koma zuwa ga Allah sun koma da irin wa'innan damuwoyin na rabuwar ƙungiyar nan. Don Allah, don girman Allah, ina kira ga dattijan malaman da suka rage mana a yau a ƙungiyar nan a duk ɓangarorin biyu. Nan ɓangaren da muke jagoranci ga shugabanmu, shugaban tafiya Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran dattijan da yake tare da su. A wa'incan ɓangaren ga su irin su Sheikh Usman Isa Taliyawa, irin su Sheikh Yakub Musa Hassan da ire-irensu a wancan janibin. Don Allah, don girman Allah, wa'innan iyaye namu masu albarka, don Allah mu ji tsoron Allah, mu zo mu samu taƙaru. Ba dole sai an dunƙule an narke an zama abu ɗaya ba. A'a, babban abin da yake mun baƙin ciki, yarfe, ƙiƙi juna, laƙubba miyagu da muke yi ma junanmu, muna ɓata junanmu, alhali dukanmu muna da 'ya'ya, muna da sirikai, muna da ƙanne, muna da almajirai. Wannan almajirin yana jin yadda ake yarfa akan malamin shi, wancan malamin ma yana jin yadda ake yarfa akan almajiran wa'incan da makamantansu. Idan da za mu hutar da mabiyanmu, mu haɗu guri guda mu gyara, wallahi duk wannan ɓatancin da makamantansu kowa zai kame bakin shi. Ina roƙo Allah ya sa malamanmu su fahimce ni.
Kuma su fahimci abin da nake kira a kai. Mu ɗauki salo na umarnin da Alƙur'ani yake bamu cewa mu daina yi ma juna miyagun laƙuba, wala tanabazu bil alqab. Allah ya ce bi isa ismul fusuqu ba'dal iman, ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, wanda duk bai tuba ba daga irin wannan azzalimai ne, inji Allah mai girma da ɗaukaka. Mu ɗauki irin wancan, walaula isami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Mu ɗauki irin wannan tsarin da irin wannan salon, kuma mu ɗauki ayar da Alƙur'ani Allah mai girma da ɗaukaka yake ce mana wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Mu ɗauki irin wannan tsarin da irin wannan salon, mu ɗauki waccan aya ta Alƙur'ani da Allah yake ce mana ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mu ɗauki wancan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Mu sake ɗaukan wancan hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To gwargwadon hali, ni dai fata na wallahi billahi ina roƙo kafin Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa mu ma mu bar duniyar mu koma zuwa ga inda ‘yan uwanmu suka tafi. Don Allah, don girman Allah, iyayenmu malamai, mu yi haƙuri da juna. Mu yi haƙuri da juna. Muna roƙo kafin mu ma mu koma zuwa ga Allah, kafin mu koma zuwa ga inda ‘yan uwanmu suka tafi, mu yi ƙoƙari mu haɗa kan ‘yan uwanmu guri guda, ahlu sunna wal jama'a, mu fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar musulunci a duniya, mu fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar musulmi a nan Najeriya, mu fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar arewacin Najeriya a addinance. Wallahi inda za mu yi haka, mun taimaka ma ƙasar, mun taimaka ma addinin, mun taimaka ma almajiranmu, mun taimaka ma mabiyanmu, kuma da izinin Allah ƙarƙashin haɗuwar Allah zai kawo alkhairai daban-daban wanda ba mu tsammani. Ba zai yiwu mu ce wai sai mun kowa sai ya tsarkaka za mu tafiya da shi ba. Shi ɗan adam, kamar yadda na sha faɗi a fagen wa'azi, ɗan adam ya yi kama da ɗanyen itace. Idan aka yi kuskure ɗanka ya so maka ɗanyen itacen da za a yi girkin yamma, duk lokacin da matarka ta ga itace mai hayaƙi ta ɗauka ta jefar, ta ga mai hayaƙi ta ɗauka ta jefar, ta ga mai hayaƙi ta ɗauka ta jefar, sai a kai 12n dare ba a gama abincin dare ba. Amma inda za ta dubi wannan mai hayaƙin, ta ɗora mai kara, ta zuba mai kananzir, ta ƙara iza shi, in Allah ya soya da kafin ƙarfe 8 an gama abincin dare, sai kowa ya ci abincin nan cikin sauƙi. To haka fa mutum yake. Duk mutumin da ka ɗauko ka ce sai ka same shi ƙalau garau sumul, bai da wani aibi, bai da wata illa, sannan kai tafiyar addini da shi, wallahi sai ka rasa ma da wa za ka yi tafiyar. Kuma magabatanmu haka suka tafi a kai. Darasin da Suratul Baƙara ta koyar da mu a farko-farko ya ishe mu darasi. Da aka ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, sai aka ce su waye al muttaqin ɗin nan, aka yi mana bayanin su cikin ayoyi biyu. Sai kuma aka sake yi mana bayanin kafirai, su ma bai fi ayoyi biyu ba. Sai aka ce kuma wa minan nasi, nan kuma aka yi ta bayanin munafukai, sai da aka kai wajen ayoyi 18 ana bayanin waye munafukai. To kaga a nan ana nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da muminai, ya zauna da ainihin kafirai tsintsa, ya zauna da Ahlul kitabi Yahudu da Nasara, kuma ya zauna da munafukai. Kai ma tunda an ce al'ulama warasatul anbiya, to kai ma sai ka yi haƙuri, dan dole in dai kana jagoranci sai ka haɗu da ire-iren wa'innan mutanen da za ka zauna da su. To kuma in ka yi haƙuri, kai ba abin da zai rage a cikin harkar ladanka.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Teemah Makamashi ta ciro Alfa daga prison. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan Wato Teemah Makamashi ta ciro wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Alpha Charles Borno, daga prison. Inda da fari dai mun hango wani faifan bidiyo da Alpha Charles Borno ta ɗora a shafinta na TikTok, inda take gode wa Teemah Makamashi da ta yi tsayin daka har ta kai ta kawo an fito da ita. Sannan dai muka hango wani faifan bidiyo suna mota su su biyu, tana ta gode mata akan abin da ta yi. Sannan ta ƙara yin wani faifan bidiyo inda take faɗan mutanen da suka taimake ta, a ciki dai har da Teemah Makamashi da kuma Daddy Lola da kuma dai sauran 'yan uwanta da suka taimaka mata har ta kai ta kawo ta fito daga prison. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gano idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Uwa ta gari, juyo mana. In ɗan samu na sawa a status sai nake, sai nake, sai nake nace. Kai.
Wahala a rayuwarki ba.
In Allah ya yarda, Allah Ubangiji ya bar min ke.
Amin.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya baki abin da ke so, Anti Tima. Kamar yadda kika mun, Ubangiji Allah ya miki. Ubangiji Allah ya buɗa miki, Anti Tima. Anti Tima, na gode sosai. Na gode, na gode, na gode. Jama'a, Anti Tima ne ke tare da ni throughout. Throughout. Thank you very much, ma. Mommy Indiana, thank you. You really tried for us. You really, you really, there are many people that tried. Amma wannan ina uwa ta gari bidiyo ne, shi yasa na kira sunan iyaye na mata guda biyu. Mommy Indiana, Aunty Teemah Makamashi, sarauta. Aunty Tima, kin sha kuka. Kin sha kuka, Aunty.
An kawo masoyiyata.
Kai jama'a. Aka ce sai an ga gata na jama'a. Ashe ina da gata.
A kina da gata.
Ah, na gani kuwa. Kan bala'i. Sarauta sai da ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da dare, barka da safiya, barka da yamma, based on the time da zaki ko zaka kalli wannan bidiyon. Na yi wannan bidiyon ne ina mai mika godiya na ga yayyuna da iyayena da kuma 'yan uwana wanda suka tashi kuma suka taimake ni, suka ga kuma ban wulakanta ba. Bani da abin da zan ce muku sai dai in ce muku na gode. Iyayena mata, ina godiya ma Aunty Teemah Makamashi, sai da ke Aunty Tima, you were there throughout. Ran da aka tafi da ni, Aunty Tima har ƙarfe 3 tana station. Mommy Indiana ta kasa bacci, Mommy Balaraba tana ta kira, Gimbiya ma, she really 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 try for me. Thank you very much, ma'am. Na gode sosai sosai. Sannan ina godiya ma yayyuna da kuma iyayena, Bossman King Musti, Yaya Ismail, Yaya Don Ari, Yaya Garba, babban yaya, Yaya Usman Jaba da kar in manta suna, Daddy, tunamin.
Da sauransu dai kawai zaki.
A'a, tunamin dai. So ina bika godiya na ga ku. Gaskiya you people really really tried for me. Wasu ma ban taba ganin su ba, wasu ma ban taba magana da su ba. But they stand for me. Sun tsaya min. Ina godiya sosai sosai. Allah Ubangiji ya bar mun ku. Sai da ku, kun nuna cewa kun isa da ni. Na tabbata ni ma kun isa da ni din. Sannan ina godiya ma friends ina da kuma yayyuna nan nan kusa kusa. Akwai Daddy Lola, my fake fight mate. Ka ci kaniyar kaɗan iska. Daddy, Daddy, Daddy Lola. Daddy Lola is a good friend, but Daddy Lola can annoy you. Eh? If zai sa kafishin ke kawo miki na if you cannot control it. Allah ku yi ta dambe. Yaya Galadanci, sai da kai, Bestin Lahot. Da kuma Lahot ɗin da kanta, Mufi, Mufi, thank you very much. Munaya ƙawata, Allah Ubangiji ya bar zumunci. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Abir. Abir, thank you so much. Allah, I don't even know how to start thanking you. Na gode sosai sosai, Abir. Allah Ubangiji ya bar zumunci. Mustin Besti, na gode sosai. Aminu Sele, na gode sosai. Dr. Cash, ina godiya sosai sosai. Ems, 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 ka zo live ina kar in canja maka. Thank you very much. And to those da ban kira sunan su ba, you people really really try for me. I saw a lot of messages. Wallahi sai in kwana wani ban gama replying ba. Thank you very much to everyone that care about me. Na gode sosai sosai. Ba a wulakanta ni ba. Sai godiya. Mutane da dama sun tsaya min. Ba a wulakanta ni ba. Sannan na ji magana an ce wai an kira ni na ki zuwa. Wai an ta kira na tun last year. Magana Allah da Annabi, babu wanda ya kira ni. Duk wanda ya sani ya san cewa waya na ma ya fi shekara 1 na DND. Sannan messages ina Tun na 2022 23 ina da messages a wayana, saboda ni ko na canja waya backup nake yi. Ba wanda ya kira ni. Magana cewa an kira ni, an yi inviting ina ko an kama sammaci, ba a yi shi ba. Ba inda aka yi shi. Ni yar Najeriya ne, sannan mahaifina kafin ya rasu, he's an officer. So ba yanda za a yi na yi karatu har a kamun sammaci ko a zo ana nema na in rena musu hankali ko kuma in ce, but there was not invitation. Ba invitation, there is nothing like that. So thank you everyone. Na gode. Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya biya ku da gidan aljanna. I really really appreciate kaina ƙasa. Thank you.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa wani malami ya fito ya ƙara yin magana akan ɗan Bello bayan ɓullar faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine yake ta trending, na wani babban malami da ya fito yana magana akan wannan shahararren ɗan jaridan nan, wato ɗan Bello. Inda da fari dai malamin nan ya fara da cewa kowa ya san abin da ɗan Bello yake faɗa ƙarya ne. Sannan ya ƙara da cewa in ma gaske ne, bai kamata ɗan Bello ya fito social media yana faɗan abin da ya wa Sheikh Bala Lau ba. Ya kamata ya je ya samu Sheikh Bala Lau a gidansa ko kuma ne wani waje su je su tattauna a wajen, ba sai sun fito social media ba. Sannan ya ƙara da cewa gaskiya ɗan Bello ya gyara halinsa. Sannan malamin nan ya ƙara da cewa a gaskiya a rabuwan nan ma da aka yi, rabuwan nan ba ta yi daɗi ba, domin kuwa ya lissafo manya-manyan malamai wanda suka mutu da baƙin cikin wannan rabuwan nan, a ciki har da Sheikh Gero, inda ya ce shi ma ya mutu da wannan baƙin ciki. Sannan kun ji cewa Teemah Makamashi ta ciro Alfa daga prison bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan ta je ta ciro wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan daga prison, inda ba kowa dai aka ciro ba illa Alpha Charles Borno, inda muka hango Alpha Charles Borno dai tana ta gode wa Teemah Makamashi da ta yi ƙoƙari ta je aka ciro ta daga prison ɗin nan. Sannan ta ƙara yin wani faifan bidiyo a karo na biyu inda ta fito take magana akan cewar ita fa ta gode wa mutanen da suka mata komai har ta kai ta kawo dai an fito da ita daga prison ɗin nan. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.